Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon mu da bin mu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda bayani ya taho a shirin da ya gabata na dalilin da isa musulunci ya halatta wa musulmi namiji ya auri Kirista ko ya auri Bayahudiya, kuma ya haramta wa mace musulma ta auri namiji Kirista ko kuma Bayahude. Ya kamata mu san cewar musulmi ya yi imani da Annabi Isa, ya yi imani da Annabi Musa, kamar yadda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma za ka ga Bayahude bai yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda bai yadda da Annabi Isa ba. Haka na Kirista bai yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, kuma sannan yana da matsala da kuma ƙaiƙayi a zuciyarsa game da Annabi Musa alaihi salam. Kun ga kenan musulmi tun da ya yi imani da waɗannan annabawan guda biyu bayan imaninsa da nasa annabin, to ashe zai girmama nasa annabin, kuma zai girmama Annabi Musa, zai girmama Annabi Isa. Don haka idan ya auri Kirista ba za ta taɓa jin wani abu wanda zai zamanto tauyewa ba ne ko kuwa muzantawa ga Annabi Isa daga wajen wannan musulmin. Haka na idan Bayahudiya ce, ba za ta taɓa jin wani abu na ɓatanci ko na muzantawa ba ko na tauyewa daga bakin musulmi wanda zai fito ya danganta shi ga Annabi Musa alaihi salam. Amma idan ya zamanto wanda ba musulmi ba yana bin addinin Yahudanci ya auri musulma, to zai iya yiwuwa wani lokacin za ta iya jin abin da bai kamata ta ji ba wanda za a faɗa kuma a raɓawa annabinta. Haka na idan Kirista ne, shi ma zai iya faɗar wani abu wanda bai dace ba raɓawa annabinta, wanda zai iya jawo husuma, zai iya kawo rashin zaman lafiya. Abin da ake so a samu a cikin aure na kwanciyar hankali da nutsuwa da walwala sai zamanto an rasa shi. Tana jin an taɓa addininta ko kuma an muzanta annabinta, wanda irin waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu ba za ka iya ji daga wajen musulmi ba. Domin duk musulmin da ya ce ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai yi imani da Annabi Isa ba ko bai yi imani da Annabi Musa ba, to imaninsa bai zama cikakke ba, kuma a musulunci ba a ɗaukansa a matsayin musulmi. Ba ka zama cikakken musulmi sai ka yi imani da dukkanin annabawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani. Wasu an yi bayani akan tarihinsu dalla-dalla, wasu kuma an kawo wasu abubuwa kaɗan game da su. Amma dai sharɗin imanin musulmi da cikarsa shine zamanto ya yi imani da annabawan Allah gabaki ɗayansu. Don haka kamar yadda ya gabata, Ummu Sulaim ta gaya wannan bawan Allah da ake cewa da shi Abu Talha cewar ita musulma ce, shi ko ba musulmi ba. Don haka babu aure a tsakaninsu. Ta ce amma idan har kana son ka aure ni, na yadda zan aure ka, ka shigo addinin musulunci, sannan shigarka addinin musulunci shine a matsayin sadaki, bana buƙatar komai a gurinka. Kuma Abu Talha ya gamsu ya shiga addinin musulunci, kuma suka yi aure, kuma zamansu ya yi daɗi, kuma suka ji daɗin rayuwarsu, kuma suka mutu a musulmi masu bin Allah da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kissa tana nan, Imamun Nisa'i ya kawo ta a cikin littafinsa na Sunan. Daga cikin hanyoyin da ake bi wajen ƙulla auratayya tsakanin namiji da mace shine mahaifin ita wacce ake so a aurar ɗin, ko kuma waliyinta, ko wani makusancinta wanda yake da iko da ita, shi da kansa ya je ya tuntuɓi wanda ike wa kyakkyawan zato, ice ga 'yata ko ga ƙanwata ko ga 'yar uwata, ina son in kana son za ka yi aure ka aure ta. Inda dama ma zai iya faɗar falalarta da alherinta. Wannan yarinyar mutuniyar kirki ce, tana da ilimi, tana ladabi, ta san ya kamata. To wanda aka kawo wannan maganar idan ya ji yana son zai aure, to kaga zai iya amsa ice Zai yadda kuma a yi wannan auren. Wannan yana nuna mana kenan iyaye ma suna da damar da za su iya bijirarwa da wani mutumin kirki 'yarsu su ce zo ya aure ta. Kuma wannan baya nuna an wulaƙanta 'yar ko kuma an ƙasƙanta ta. A'a, ana nema mata inda za ta zauna lafiya ne, ana nema mata inda za a mutunta ta, ana nema mata inda za a girmama ta. Amma duk da haka a nan gurin ya kamata mu gane cewar da aka ce a musulunci ya halatta uba ko ɗan uwa ko wani makusanci ya ce da wani ya zo ya auri 'yarsa ko kuma ya auri 'yar uwarsa, to ana son abin da zai sa ka ce da wani ya zo ya auri 'yar uwarka ya zamanto nagartan mutumin ce, kirkin mutumin ne, addininsa ne, ƙaunarsa da Allah, ƙaunarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ya zamanto za ka yi wannan ne saboda ka hango wata kujera mai maiƙo ta mulki, ko ka hango tarin kuɗi, ko ka hango wani abu na duniya. Domin duk auren da aka gina shi saboda wani abu na duniya, to in ba a yi sa'a ba ƙarshen wannan auren a yi nadama, kuma ƙarshe a rabu, a yi rabuwa da take wacce ba za a ci gaba da girmama juna ba. Kuma abin da zai nuna mana wannan shine abin da ya faru Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan kissar tana nan a cikin Sahihul Bukhari. Yassa na Hafsa tana auren wani mutum ne da ake cewa da shi Hunais ibn Hudhafa as-Sahmi, kuma shi ma sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ya rasu, da ta gama ta kaba, sai Sayyidina Umar ya je ya samu Sayyidina Uthman, ya ce da shi, ka san Hafsa mijinta Allah ya masa rasuwa kuma ta gama ta kaba, to in kana da buƙatar aure ina ganin ka zo ka nemi auren Hafsa. Sai Sayyidina Uthman ya ce da shi, to kaɗan bani lokaci zan yi nazari. Sayyidina Umar ya jira zuwa lokacin da iga ya dace a ce ya yanke shawara, sai zo suka ƙara haɗuwa da Sayyidina Uthman. Maganar da muka yi me ake ciki? Sai ce to gaskiya maganar aure yanzu da kai mun a wannan lokacin ba ni da yanayi wanda zai sa na iya yin aure, don haka ina ganin sai wani lokacin maganar auren nan dai a batta ba za ta iya yiwuwa ba. Sayyidina Umar ya ce to babu damuwa. Daga baya sai je Sayyidina Abubakar ya ce da shi, Abubakar, Hafsa ta gama ta kaba, ina ganin ka zo ka aure ta mana. Sai Sayyidina Abubakar ya ja bakinsa ya shuru, bai ce da Sayyidina Umar komai ba. Kamar yadda ya faɗa, ice wannan shiru ɗin da imin ya yi min ciwo kuma ya yi min zafi, har ma gwanda Usman tunda ya gaya min cewar in bashi dama, kuma na bashi dama, daga baya mun haɗu ya ce min bashi da niyyar yin aure a yanzu. Amma Abubakar ya shiru bai ce min komai ba. Ya ce na bar abin a cikin zuciyata. Bayan wani lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce yana son zai auri a Hafsa. Kun ga mahallu shahid a nan, babanta da kansa shine i nemi mutanen kirki ya kuma tallata musu yarsa, ga 'yata wance ka zo ka aure ta, har mutum biyu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce yana son zai aure ta, kuma aka yi aure. Bayan an yi aure sai Sayyidina Abubakar ya zo ya samu Umar ya ce, na san baka ji daɗin abin da na yi maka ba da ka tambaye ni na zo na auri Hafsa, ban baka amsa ba ta cewar na yadda ko ban yadda ba. Sai ya ce gaskiya ne, ban ji daɗi ba. Sai ya ce to abin da isa ban baka amsa ba, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewar zai tura a nema masa auren Hafsa. Sai ce to tunda na ji wannan, kaga ba ni da ikon na ce zan aure ta. Ɗaya kenan. Na biyu kuma na gaya maka na ce na ji manzon Allah ya yi maganar Hafsa zai aure ta, ina ganin kamar na fitar da sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, don haka ne ya sa ma ni na ƙi yadda na baka amsa kuma na ƙi yadda na ce zan aure ta. Wannan shine dalili. So kaga wannan yana daga cikin abin da malamai suka kafa dalili da shi akan cewar mutum zai iya nema wa 'yarsa wani mutumin kirki wanda ike jin ya dace ya aure ta. Kamar yadda ya faru Kissar wannan dattijan da wasu daga cikin malamai suke cewa shine Annabi Shu'aib, wanda labarinsu ya zo a cikin Suratul Qasas. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya gudu daga Masar kuma har ya zo garin Madiyana, abin da ya faru tsakanin shi da wasu yara, 'yan mata sun zo za su yi ban ruwa, kuma suka kore dabbobinsu gefe suka jira sai da aka gama ban ruwa, gashi kuma za su sha wahala wajen ban ruwa ɗin. Annabi Musa alaihi salam a wannan lokacin ya taimaka musu, ya shayar da dabbobin nasu ruwa, sannan ya koma ya samu guri ya zauna, ina ga ina zai tafi. Waɗannan yara suka koma suka gaya wa mahaifinsu cewa ai akwai wani mutum, muna ganin mutumin kirki ne kuma yana da nagarta, ya ma taimaka mana, shi ya mana ban ruwa a yau. Shine sai ɗaya daga cikin 'ya'yan take cewa me yasa ba za ka gayyace shi ya zo yi maka aiki ba, tunda mutumin ƙaƙƙarfa ne, sannan kuma ina da amana. Sai ce to ku je ku zo da shi. Suka je suka zo da shi gurinsa. Bayan sun tattauna, ya gaya masa dalilin fitowarsa daga Misra da kuma abin da ya faru tsakanin shi da waɗannan yara. Nan take wannan dattijan da wasu da yawa daga cikin malamai sun ce shine Annabi Shu'aib yake cewa inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Cewar to ka zo kai min aiki na shekara 8 mana, ni kuma bayan kai min wannan aikin na shekara 8, abin da zan biya ka da shi shine zan aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yana guda biyun nan, sai ka zaɓi wacce kake so sai in aura maka ita. To kaga wannan shi ma ina nuna halaccin cewar mutum ya ba wa wanda ike wa kyakkyawan zato auren 'yarsa, kuma ya gaya masa da kansa ma ya ce ina son zan aura maka wance, idan ya yarda shi kenan sai a aura masa. Akwai hanya ta huɗu daga cikin hanyoyin da ake bi a haɗa auratayya, saɓanin irin haɗuwar da ake wacce take ba ta da tushe, ba ta da asali, ko ba ka da gurbin da za ka iya sanya wannan haɗuwar, ko dai a addini ko a al'ada ko a hankali ma ba za ka iya saka wannan alaƙar ta haɗuwa da ake tsakanin maza da mata ba a wasu lokutan. Ita ce hanyar da wani babba a cikin mutane zai ga ya dace a aurar da wannan saurayi, ko zai ga ya dace a aurar da waccan budurwar, ko zai ga ya dace a aurar da waccan matar da ta yi aure sun rabu da mijin, ko ta yi aure mijin ya rasu. To sai ya zamanto wani babba a cikin al'umma shi da kansa ishike gaba ya je ya aurar da ita ga wani mutum, ya kira mutumin ya ce kai zan aura maka wance, ko kuma ya kirawo ta ya ce ke kuma zan aura miki wane. Wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata mace ta zo gurinsa a cikin mutane, wanda shine ake cewa da ita matar da ta ba da kanta, wanda Allah yake cewa wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. So wannan wasu daga cikin malamai da suka yi magana akan sababin saukar ayar sun ce wata mace ce ta zo ta tsaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ta yi bayanin tana son Annabi ya aure ta, Annabi bai ba da amsa ba. Wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulallahi ka aura min ita mana. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce to shi kenan ya kawo sadaki. Har abin da ya faru ya faru, ya ce na aura maka ita da abin da ka haddace na Alƙur'ani. An ce akwai surori guda biyu da ya iya na Alƙur'ani, ko dai ya zamanto suratul Baqara ce da Ali Imrana ta zama ita ce sadakin wannan matar da Annabi ya aura masa. Kaga kenan babban mutum zai iya aura wa wani idan ya nuna ina son ya yi aure, kuma ko bai nuna yana son ya yi auren ba, aka ga ya dace a yi masa aure, to babba zai iya masa aure ya shiga cikin lamarinsa. Kuma idan ana samun irin wannan a cikin al'umma, za a samu raguwar matsaloli, za a samu raguwar shiga cikin damuwa da da yawa daga cikin mata suke samun kansu a ciki sakamakon rashin wani wanda zai kula da su ko kuma wani wanda zai sa ido a kansu. To akwai hanya kusan ta ƙarshe, ita ce hanyar da watan za ka iya duba wani wanda i dace Kai masa aure, kai da kanka ka je ka nemo masa matar ka kuma aura masa. Kamar yadda ya faru da Fatima bintu Qais lokacin da mijinta suka rabu da shi ko kuma ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita iwa magana kai tsaye, ice zan aurar da ke ga Usamatu ibnu Zaid, kuma ta aminta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura mata Usama ibnu Zaid. Kaga Usama yana ɗaya daga cikin yara matasa wanda suka taso ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duba da matsayin babansa Zaid a gurin manzon Allah, wanda shi ma ya taso ne ƙarƙashin kulawar manzon Allah tun ma kafin zuwan musulunci har zuwa addinin musulunci. Wannan an ce shi kansa Usama ya samu matsayi mai girma a gurin manzon Allah sakamakon matsayin da babansa yake da shi a gurin manzon Allah. Annabi ya girmama Zaid ya kuma ɗauke shi a matsayin ɗa, har sai da ma aya ta sauka ta Alƙur'ani cewar kada a ƙara jingina wani wanda ba kai ka haife shi ba zuwa gare ka a matsayin ɗa, wanda da annabi har sai da ya kama hannunsa ya je da shi cikin Ka'aba inda manya-manyan Ƙuraishawa suke taruwa, ya ce Zaidu daga yau ya zama ɗana, in ya mutu zan gaje shi, in na mutu zai gaje ni. Kuma kafin saukar waccan ayar ta Suratul Ahzab ana cewa da shi Zaidu ɗan Muhammadu. Da aka saukar da wannan ayar ne shikenan aka maida shi zuwa asalinsa, ake cewa da shi, ake kiransa da sunan mahaifinsa. To shi wannan Zaidu ɗin Annabi sallallahu alaihi shine ya saman masa matar da zai aura, Zainab, wanda abin da ya faru ya faru kamar yadda Alƙur'ani ya kawo mana wannan labarin, har kuma aka samu shi Usama. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aura wa Usama ita Fatimatu bintu Qais. To wannan dai duka ina nuna mana hanyoyin da musulunci ya kawo wanda ya ce a bi su a yi amfani da su wajen haɗa auratayya suna daga cikin hanyoyin da suke warware matsaloli da dama, kuma suna cikin hanyoyin da suke hana faɗawa cikin saɓo da fushin Ubangiji. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, ya kuma sa mu fahimci addinin musulunci, mu gane shi kuma mu yi aiki da koyarwarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.